Shi yasa kake yawan samun matsala da waɗanda ba su kifa kansu da bokati ba. In aka tashi a ce kai peacemaker ne, amma za ka ciza a nan sai ka dawo nan ɓangare ka koma ka hure. Kana cewa an yi destroying ƙasan Tangale, tare da cewa an lalata masarautar ƙasan Tangale, an kawo wani an saka a masarautan wanda ba shi al'umma suke so ba, tare da bayyanawa kamar ma ba shi da halaƙa da masarautar. To, in ka san gaskiya ka take gaskiya, domin ƙarfin ƙiyayya da kake wa sarki da yake kujera a yanzu, ka tsaya akan gaskiya kamar yadda mutane wanda suka kifa kansu da bokati suka ɗauke ka a matsayin peacemaker. Lalle ka tsaya akan wannan gaskiyar, domin duk hancin da za a ci gaba da murzata, ka sani dole ta fidda jini. Wai ba ku san cewa hasada ga mai rabo taki ba ne? Ba ku san ƙarfin ƙiyayyen da kuke wa wannan sarki Malam Ɗanladi Mai Yamba, tsana da ƙiyayya shi yasa har yanzu yake kan kujeran ba? Don tabbas ka san masarautar Tangale, ba za ka taɓa ce an kawo baƙo ko bare an bashi masarautar Tangale ba. Ka riƙa tunawa cewa Allah yake ba da mulki, duk dabarar mutum, duk iyawansa, Allah ke ba da mulki. Kamar yadda Allah ya ba da wa Mai Abdu Buba Mai Shero na biyu, haka Allah ya ba da mulkin nan wa Mai Malam Ɗanladi Sanusi Mai Yamba. Komai bane a zuciyarka sai ƙarfin ƙiyayya da kuke masa kawai don yana musulmi. Ita kanta masarautar Billiri, addinin gargajiya ake yi. Tun ana addinin gargajiya a lokacin mulkin Mai Wana, Kiristan missionary suka fara shiga, ba a juma ba ya rasu. Yana rasuwa, Sarki Mai Yamba ya karɓi mulki, Mai Yamba Falfalu. Yana karɓar mulki a garin Billiri, aka fara conversion, wato mutane suka fara converting into Christianity. Shi ma bai daɗe ba, yana nan yana cikin mulkinsa ya zo ya rasu. Ɗansa Iliyasu Mai Yamba musulmi ne, amma aka zaɓe shi aka ce ya zama sarki, aka ba shi mulkin lokacin ana zaman lafiya. Shi ma yana cikin mulkinsa ya zo ya rasu. Yana rasuwa aka ɗauki mulkin nan aka bai wa ɗansa, wato Sarki Tafida Mai Muhammadu Iliyasu Mai Yamba. Ana zaman lafiya, bayan wa'yansu lokuta shi ma ya zo ya rasuwa, aka je aka ɗauko Sarki Mai Abdu Buba Mai Shero na biyu, aka ba shi wannan mulki na Billiri. Dalili shi ma jinin sarauta ne. A dalilin barigayi Gwamna Hashidu, shi ma yana cikin mulkinsa Allah ya zo ya ɗauki ransa. Yanzu an ɗauki mulki an badawa Mai Malam Ɗanladi Sanusi Mai Yamba. Ka zo kana cewa ba a sansa ba kuma ba jinin sarauta ba ne, wannan ɓangaren ke. Ɓangaren logo da kake faɗi an cire kuma, tun da Inuwa Yahaya ya hau mulki kowace local government an canja.